أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wataala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 19 ga watan Zulhajji, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1441. Sa'annan muna 9 ne ko 10? 9 ga watan na August ya 2020. In ba manta ba, kafin sallah muna cikin tafsirin suratul Saba'i ko? Mun tsaya kan aya ta 9, ma'ana za mu tashi kan aya ta 10. Da fata abin da za mu faɗi don da za mu saurara, Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود منا فضلا، يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد، أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا، إني بما تعملون بصير.
Idan ba manta ba, sura ta ba mu labari cewa kafirai suna musun manzancin manzan Allah, har suna cewa hal nadullukum ala rajulin yunabbi'ukum idza muzattum kullu mumazzaq annakum lafi khalqin jadid. Suka ce aftara Allah kadhiba am bihi janna, ko dai na wa Allah ƙarya ne ko kuma ya samu hauka ne. To shine Allah zai ba da tarihin ɗaya da cikin annabawan sa wanda suka gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan su gane cewa ai manzanci ba kan manzon Allah faru ba. An fashe wannan karatu? Ba kan shi ne faru ba. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Jisun akafi kace masa ya Rasulullah, ba ni ne na farko cikin manzanni ba, ko ban san abin da za a yi da ni ko ma abin da za a yi da ku ba. To shi sa Allah sai ya ba da labarin Annabi Dawud alaihi salatu wassalam da irin mu'jizar da Allah ya bashi. Duk da Annabi Dawud alaihi salatu wassalam bai kai matsayin manzon Allah ba, ban ma bai ma cikin ulul azmi min ar-rusul guda biyar nan ba cikin su. Amma menene, tunda shi ma annabin Allah ne, manzon Allah ne, bari a ba su labarin sa dan kada su yi musun abin da manzon Allah ya zo da shi. An fashe wannan karatu? Shine Allah ce wa laqad atayna Dawuda minna fadla, lalle mun ba Dawud falala daga gare mu. Ya jibalu, muka ce ya ku duwatsu, awi bi ma'ahu wa tayr, ku dinga tasbihi tare da shi da kuma tsuntsaye. Wa alanna lahu alhadid, Allah ya ce muka tausasa masa ainihin ƙarfe. Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, Allah ce wal qad atayna Dawuda menene minna fadla, mun ba Dawud da falala daga gare mu. Ashe wa ke ba da falala? Wannan na nuna mana cewa duk wani abin da ka ga wani na da shi, Allah ne ya bashi, ba shi ba kanshi ba. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, thumma idza masakum dhurru fa ilayhi jisratun nahali. Kowace irin ni'ima ce ka gani tare da kai ko ta wani, to daga Allah take. Kuma ƙarya kake ka ce dole za a zamanto daidai wa daidai a duniya, da zai yiwu ba. Yo manzanni ma ba daidai ta so balle kai. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, manzanni ne muka fifita sashe sakan sashe.
Ka ta kwanuka da ke duniya fa Allah bai su daidai wa daidai ba. Ranar Juma'a ta sauran ranakun ba ga nan ba ne ba. Watanni Allah bai yi su daidai wa daidai ba. Watan Ramadana ya fi duk sauran watannin. Darare ma ba yi su daidai wa daidai ba. Daren Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Kai ko yini ma ba a yi su daidai wa daidai ba, domin ranar babbar sallah ta fi kowace ne. To yaushe za ka ce dan wani na da kuɗi kai baka da shi sai ka ja haushin shi, sai kun zo ɗaya tare da shi? Na'am. Ko dan yana da ilimi kai baka da shi? Abin da ka kasa ganewa, raina naka kai, ba wanda Allah bai mai kyauta ba. Yadda kake hangen wani ya fi ka kake jin haushi, ai kama ka fi wani. Na'am. Ko hauka kake, ka fi wani, wani ma ya fi ka. Ashe sai mu gane cewa rayuwar ba a daidaita ta ba. Ka gode wa abin da Allah ya baka, kar ka ji haushin Allah ya ba wani wani abu. Ka roƙa daga Allah, wala tatamannaw ma faddala Allahu bi ba'dikum. Saka ya.
رجال نصيب.
Aha, wal nisa'i. Saka ya. Wasalullah min fadlihi. Yace ku roƙi falala ga Allah subhanahu wataala. Ina fata fahimci wannan. To shine Allah ya ce, wa laqad atayna Dawuda minna fadla. Lalle mun ba Annabi Dawud alayhi salatu wassalam, mun ba shi falala, mun ba shi daraja, mun ba shi fifiko akan da yawa cikin halittun Allah subhanahu wataala. Kada ya manta, Annabi Dawud yana cikin zuriyar Annabi Musa ne. Sai bayan da Annabi Musa ya wuce, Annabi Dawud ya zo. Alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa iz qalu lin nabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. A Suratul Baqara. In ka ci gaba da karatun waɗannan ayoyin sai ka ji ta ce wa qatala Dawudu Jaluta. Me mahallu shahid? Min ba'di Musa. Annabi Dawud yana yaro, bayan Annabi Musa daga bar duniya aka yi yaƙi tsakanin masu imani da kafirai. Annabi Dawud shi ya kashe Jalut. An mun na karatu? Suna cikin zuriya Annabi Musa. Shi ma Annabi Musa na zuriya cikin zuriya wa? Na'am. Yace na cikin zuriya Annabi Yaqub. Aha, sai maka ya. To kaji kuma. Ai kaje dogon dogon zango ai. Yana cikin zuriya Annabi Ibrahim. Domin ka sani, duk wani annabi Allah da aka yi bayan Annabi Ibrahim cikin zuriyarsa yake. Amma dukkan annabawan baki ne da aka bayan Annabi Ibrahim suna fitowa ne a tsatson Annabi Ishaq. An gane? Annabi Ishaq ba na Annabi Ibrahim ba ne ba? Akwai dan wansa ko babu? Waye dan wanshi? Annabi Ismail. Shi ba ko annabi ɗaya cikin zuriyarsa bayan tafiyar Annabi Ibrahim. Duk annabawan da aka yi zuriyar Annabi Ishaq ne. To sai manzon Allah shi kadai ne a zuriyar Ismail. Ɗaya tanka hawa malam goma ne wa miliyan ma kai wala. An fashe na karatu? Sar haka kaga dama ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Menene? Ba'dha min ba'd, wallahu samiun alim. Dama duka annabawan zuriya ne, sashe daga sashe suke. Ina ba ta fahimci wannan. To shi Annabi Dawud alaihi salatu wassalam sai Allah ce mun bashi falala daga gare mu. Falalan me aka bashi? Falalolin suna da yawa. La tu'addu wa la tuhsa. Domin ko kai yanzu falalin Allah ya baka guda nawa ce? Na'am. Tana kirguwa gare ka ne? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana me?
لظلوم كفار.
Ɗaya kuma fa. A guda biyu ne, wa in ta'uddu din.
إن الله لغفور رحيم.
A wace sura?
Nahli.
Wancan kuma fa?
Wancan.
Eh.
إن الإنسان لظلوم كفار. Ibrahim.
To, wancan Ibrahim, wannan ma suratul Nahl. Ta a gurguje cikin manyan ni'imomin da Allah ya ba Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, na farko dai Allah ya ba shi ilimi. Duk ko ka Allah ya baka ilimi, an baka falala. Dan yu'til hikmata man yasha, wa man yu'tal hikma faqad utiya khairan kathira, wa ma yadhakkaru. Allah na ba da ilimi ga wanda ya so. Duk wanda Allah ya bashi ilimi, Allah ya bashi alkhairi mai yawa.
Walaqad atayna Dawuda wa Sulaymana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana. Suratul Naml. Allah ce mun ba Dawud da ɗansa Sulaiman, mun ba su ilimi. Kaji na farko kenan. Na biyu ga annabta. Dan ba duk mai ilimi ne wannan yanzu ba yana da ilimi ba? Annabi ne? Annabi ba ne ba. Ba duk mai ilimi ne annabi ba. Amma duk annabi mai ilimi ne. Ba taɓa annabi jahili ba. To an ba shi annabta. Suratul Nisa'i da ta jero annabawan Allah sai ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyyin min ba'dihi wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbaq wa Isa wa Ayyub wa Yunus wa Harun wa Sulaiman wa atayna Dawuda zabura. Sai ta tabbatar an mai wahayi da kawai annabawan Allah wahayi, shi ma annabin Allah kenan. Kuma sai ta tabbatar da darajarsa ta uku, an ba shi littafi. Wa ataina Dawuda zabura, mun ba Dawud zabura. Domin ba duk manzan Allah yake ba littafi ba. Manzanni Allah suna da yawa, amma ba duka saka ba littafi ba. To shi yana cikin wanda aka ba littafi, kamar yadda subhana take cewa walaqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd wa atayna Dawuda zabura. Kaji falala ta uku. Falala ta huɗu, Allah ya sanya shi mai mulki ne. Wa shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab. Surat Dawud. Allah ya ce mun ba shi mulki mai ƙarfin gaske. Shaddadna mulkahu, mulkinsa ba matsalar tsaro. Shaddadna mulkahu, ba kai saka matsalar tsaro ba mulkinsa. A kujerar karatu ba matsalar corona ko wani fa wannan ko wani duk babu. Shaddadna mulkahu. Ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bayna an-nas bil haqq. Allah ce wakilin mu na bayan kasa. Falala ce ko ba falala bace ba? Da ya ba ka falala ta nawa kenan? Ta huɗu kenan ko? To idan ka je ta biyar, ya ce wa shaddadna mulkahu wa atana menene hikmata, mun ba shi hikima. Ta shidda, wa fasal khitab, ga iya magana. Iya magana tun kafin ya zo akwai falala da aka bashi wanda ke da dangantaka da wannan, amma ba zo kan da ba tukun. Iya magana, jama'a, duk wanda Allah ba shi iya magana, an ba shi kyauta ko ba shi kyauta ba? Wani kace ya magana sai awa ɗaya baka gane wanda ke wani ba. Sai dai aya Qur'ani za su ce da Allah ba da lada, Allah saka alkhairi, shikenan. Wani ko duk yadda kake da abin nan, in zai ma magana to sai ya kama hankalinka, sai ya gamsar da kai. To yana cikin falal da Allah ya ba annabi Dawud alaihi salatu wasalam, kuma ba dukkan annabawan Allah iya magana ba annabi da bai iya magana ba. Ka duba lokacin da Fir'auna ya kalli Annabi Musa, ya ce inni la azunnuka ya Musa masahura. Musa, ni dai ina ganin kai dai sihiri, wannan an sihirce ka dai, baka da hankali. Ai ba sai dai kuma gida ba shi an waye. Laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la azunnuka ya fir'auna mathbura. Sai ni ko ina zamanin yalla wai akwai mathbura, kai halakake ne. An fashe na karatu Sarabi Dawud alaihi salatu wasalam ya iya bayani. Falala ta shidda da Allah ya bashi, Allah ya gafarta mai dukkan zunubansa. Wa dhanna Dawud anna ma fatanna fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an faghfarna lahu dhalik. An gafarta masa. Sai na nawa? Takwas ko tara? Takwas. Wa inna lahu ladaina la zulfa, yana da kusanci gare mu Allah subhanahu wataala, yana cikin kusanta da Allah subhanahu wataala. Bayan wannan falala ta gaba da Allah ya bashi shine in yana tasbihi duwatsu su na tasbihi tare da shi. Wa sakharna aljibala ma'ahu yusabbihuna bil ashi wal ishraq wat tayra mahshura kullahu. In yana tasbihi duwatsu da tsuntsaye su dinga tasbihi tare da shi. An fashe na karatu? Falla ta gaba da Allah ya bashi, Allah ya sa adali ne a sarautar da yake, adalin sarki ne. Tun da aka ce mai fahakun bainan nas bil haqq wa la tattabil hawa fa yudillaka an sabilillah innal ladhina yudilluna an sabilillah menene?
Ma da su ta ku adalci wajen Annabi Dawud, sai dai ka je ka tsinta gaba kuma. To fallalolin da Allah ya bashi suna nan la ta'addu wa la tusa, amma wannan ƴan kaɗan ne muka kawo cikin su. Ɗaya da cikin manyan falolin da Allah ya bashi, wa habna li Dawud Sulaiman ni'mal abd. Allah ya bashi da Sulaiman. Yanzu a ce Buhari ɗanka ne, ya ka gani? Shugaban kasa ce ɗanka ne, sai kana shaka iska hago, eh, kana canza tafiya can ne uba nan na haife shi nan. Rana ne halak malak. To sai zama to shi Suleiman ne ɗansa. An mace na karatu? So Allah na ba bayansa faloli yadda ya so a lokacin da ya so. To shi ne Allah ce walaqad atayna Dawuda minna fadla. Allah ce ya jibalu, ya kudu azu awi bi ma'ahu, ku dinga tasbihi tare da shi. Da ya fara tasbihi ku yi tare da shi. Umarni aka ba su kuma sun bi. Cewa duwatsu su tasbihi tare da shi falala ce, dan ba a taɓa samun wani wanda aka wani falala ba kafin shi, kuma a bayansa ba ƙara samu ba in banda manzon Allah. Eh, shi manzon Allah na kira tsakoyi, tsakoyin suna subhanallahi wa bihamdi, sahabbai suna ji. Kan shi manzon Allah shi kaidarsa shine duk abin da aka ba wani annabi Allah shi sai an bashi abin da bi wancan. Tsakoyi a hannunsa suna tasbihi. An aje abinci a gaban shi zai ci, sahabbai suka ji abincin na tasbihi. An mace na karatu? Annabi Musa ba jefar da sanda yake ta koma macijiya ba? Da me ake sanda? Ba sai an nan sassa da abin nan za a yi cewa za a yi sanda ba? To shi man na Allah ku tattaran da bino ne a masallacin sha Madina. A kansa yake hawa yana huɗu ba kamar mai mumbari. Ran da aka yi mai mumbari juma'a farko ya kan mumbari zai fara huɗu ba kenan, ko taran dabino ya kama kuka kamar jariri na kuka, kowa na ji. Kamar kukan jariri a masallacin manzon Allah, duk wanda ke wurin ya ji. Sai manzon Allah ya huɗu bai ya sauka ya rungume shi tukun ya bashi haƙuri ya yi shuru. Wane mutum? Allah mun gode ma da ka saba cikin mabiya manzon Allah. Amma wanda zai ce to ni me aka yi man ba ko sisi ka gari nan kai, to duk ba ko sisi ba ma komai ba, kana cikin al'ummar manzon Allah wanda annabawan Allah addu'a suke Allah sa sana cikin al'ummar manzon Allah ba samu ba, kai ya kanan kyauta ni min Allah ka samu kai to ni me aka yi man to ba to na Allah ba ni. Allah ce ya jibalu awibi ma'ahu, ya duwatsu ku tsarkake Allah tare da shi, wa tayr haka tsuntsaye ma. To nan ne ɗaya da cikin falolinsa zai bayyana, domin Allah ya azurta shi da sauti mai daɗi. Shi za yana karatun, in yana karatun zabura, tsuntsaye suka zo wucewa sai tsuntsaye suna saurare. An fahimci na karatu? Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je wuce kusa da gidan Abu Musa al-Ash'ari da dare yana kiyamul laili, shi ma san manzon Allah zo wucewa ba, manzon Allah yana rangada karatun Qur'ani. Wai da gari yawa ya zo masallaci, manzon Allah ce Abu Musa al-Ash'ari ce na'am, ai ko na ji kana karatu jiya da dare, laqad utita mizmar min mazamir ali Dawud. Allah ya baka murya cikin irin murya Annabi Dawud. Kai ya Rasulullah, haka ya ce, haka ne. Yace to ai ya Rasulullah ba ma san kana kusa ba, da na san kana kusa wannan mai saukin farashin ce. Eh, akwai wata tafi da zaki, lahabartuhu laka tahbiran. Dan me? Dan ya faranta ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sa annabi Dawud yana karatun zabura, sai ainihin sun tsaye sai suna saurare, in ya fara tasbih su tasbih tare da shi. Ka falala ce, ba wanda aka ba wani kafin shi sai shi. Na biyu kuma da ya fara tasbihi suka fara tasbihi, za a bashi ladan tasbihinsa da kuma tasbihin da su suka yi, tun da shi ya sa su. Falala ce kuma falala ba cewa falala ce. Malaman mu suka ce idan muka shiga aljanna, Allah ya sa da mu a ciki, sai Allah ce ya aljanna su ce na'am, me kuke so? Su ce Allah ka ba mu komai, ta da saura. Na'am. Sai a ce ina son ji da ku daɗi, ku ji daɗi a kunnuwanku. Sai.
Sai a kira Annabi Dawud sai ya karanta Zabura. Kowa zai ce kai wai, ban taɓa jin murya mai zaƙin wannan ba. Sai Allah ce aya da saura. Ya Rasulullah, karanta Lan'ami da Lamfali. Wane mutum? Lan'ami da Lamfali manzo Allah zai karanta. Sun ce muryar manzo Allah ta karanta Annabi Dawud zaki so 70. Salawatu rabbi wa salamu alaihi. Allah shi ne mu aljanna ka. Dan Najeriya bai shiga aljanna ba ya ci wuya. Billahi lazi ka ci wuya. Na shaka muku in na Amurka bai shiga aljanna ba, shi matsala ya kadan ce. Ya ci daɗin duniya. Dan da bai in bai shiga aljanna ba, matsala ya kadan ce, ya ci daɗin duniya. Kai me kaci a duniya kai? To kuma ka je lahira kuma ka ci wuya, kai kada ka kuskura kai wannan wallahi. Wallahi duk yadda za ka yi ka samu daɗin aljanna Allah kai. In ba ka za mu yi ma wallahi. Allah ya sauke. Allah ce wa alanna lahu alhadid, muka ainihin tausasa ƙarfe a gare shi. Taushi jama'a, ƙarfe na da taushi ko yana da ƙarfi? To mu'jiza Annabi Dawud suka ce kamar da ka san fulawa, wannan fulawa da ake biredi da shi, ba kwabo ba, wanda ba kwaba ba, dala yana da ƙarfi. To yadda ka san kana taba shi kana jin taushi ɗin nan, to haka Annabi Dawud yake wa ƙarfe shi. Kamar kai kana jin wani wahala kana murza fulawa da Allah, gara ma ka sa ruwa ai akwai dan dago ko ha haka yadda kake jin taushin nan, to haka yake jin ƙarfi a hannunsa. Shi yasa in zai sarrafa ƙarfe ba sai ya sa wuta ba, ba sai ya sa guduma ba, kawai zai kama ne kawai haka ya maida shi kaza, ya haka maida shi kaza, shikenan. Mu'jiza ce. Sai Allah ya ce a ni'mal sabighatin wa qaddar fi sard. Ya Annabi Dawud, ka dinga ainihin yin rigar silke mai wadatarwa, wa qaddar fi sard, kuma ka dinga kyautata wajen tsarawa, wa amalu saliha, ku dinga aikata aiki nagari, inni bima ta'maluna basir, ni ina kallon abu da kuke aikatawa. Allah ya ce Annabi Dawud a ni'mal sabighat, ya dinga yin menene? Rigar silke. An yi tifaki gabaninsa babu rigar silke. Gabanin Annabi Dawud ba taɓa yin rigar silke a duniya ba, amma akwai garkuwa. An san garkuwa ko? Wanda kake karewa aka kawo sara da takobi. Akwai kansakali. An mace na karatu wanda ke sawa kai menene hula ƙarfe, eh, kwal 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 ko an mace nan. Amma rigar silke babu. Shine na farkon da Allah ce fara yi. Shi sa aka sura Anbiya yana cewa wa allamnahu sana'atan labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Allah ce muka koya mai yadda zai dinga muku rigar silke, kuma dangwanan cewa a yi ne guda sai guda biyu, kuma kowane guda ɗaya yana saidawa dirhami 6,000. Shi yasa manzo Allah ya ce a mafi tsarkin abin da mutum zai ci, abin da ya aikata da hannunsa. Wa kana nabiyullahi Dawud ya'kulu min amali yadihi. Manzo Allah ya ce annabin Allah Dawud aikin hannunsa yake ci, ba ci ma zaune ba ne ba. Ustazai, kuna ji ko? Annabawan Allah ba ci ma zaune ba ne ba. Eh, kada ka zo na baka da sana'a ce aka ce to ai mu na annabi ne. To ai ba na annabi ba. Ko ma na annabi ne. Ka tashi ka yi sana'a. Sana'a sa'a. Billahi da kana da sana'a ka baka jiran kowa, to za ka karanta aya lafiya lokacin da mutum da ita kuma ba yadda zai da kai. To ba zakar shi kake jira ba. Kai man ta kama masu ba da zakar. Ko ka gani? Amma na karanta. Amma ma dai ma za ka dinga jira. Alhaji Allah kara ma imani. To aka kara mai imani kuma rage naka ko? Na ruwanka da shi. In Allah ya ga dama sai baka fiye da nashi. So ba da kowa ya zauna sai mutunci ma zaune ba. Babu laifi idan mutanen unguwa suka ce kai ne limamin hamsu salawati, kada a dinga rasa sallah, ka zo na baka zuwa ko ina, amma da sharri an yanka ma albashi 150,000 a wata, wannan ba matsala. Sai ka zo na kar ka sai da komai, wannan ma ya shaka ci wallahi.
Tattalawa.
Ka tattalawa malam, hadda ta zo na lafiya lau.
An gane?
Na'am.
Ka san ko har Annabi Isa ya dawo ba zai wannan a Najeriya ba. Har Annabi Isa ya dawo, yau dan mugunta za wannan? A yadda mugunta ba za wannan ba ai. Ai mutum zai gina muku masallaci miliyan 10, amma ba zai iya ba liman albashin 50,000 wata ba zai ba shi ba. Bai yawa. Amma ya gina masallaci miliyan 10, dan me yau liman ya kuli? Ya kamo shi? A ba zai wannan ba. Sadaka suka sa ka limanci ba ko sisi. Kana jina da kyau? In dai ba ko sisi, to da kamar sallah su bayi, to gari na ya kara ka ba. A za da kada Allah sa su yi. Ya abinda ko katanga gidan ka ta rushe ba su ta da mai shi ba? Za su tada ne? Aho. Zo da ka gani. Za su baka mamaki. 5,000 ba su iya hada ma. Ai to liman kwanta da shi za a ƙara ruwa 5,000 ba su iya hada ma shi ba. To kawai ka ruwa kanka asiri malam, ka tashi kawai malam ka nema. Yawwa. A kuma malamin islamiyya ne, saboda haka ba daman zuwa kasuwa, akwai albashi wadatacce, masha Allah, wannan babu laifi. Haka kana da aiki yi. Me aikin ka? Karantawa. Al-imami an yanka albashi isasshe, me aikin ka? Limanci, wannan babu laifi. Amma kai ba albashi. Haka nan kawai kuma ba sana'a, ba noma, ba ɗinki hula, ba komai, ka zo na kawai. Kai? Wallahi yunwa za ta kashe ka a Najeriya. Billahi lazi. Sai ka gan kana kurewa ka ne, ce lahiya, ce corona ce, yunwa ce.
Ko mun hadda mutum.
Na?
Ko mun tilawa mutum.
Yau tilawa. Kai tsakaninka da Allah yanzu kai. Ba kana tilawa mai kyau ba? Har shekara ta zagayar baka 100,000?
A'a.
To kai har shekara bai samun 100,000. Cewa to gashi akwai tilawa shi. To shine saka zo na kana da jina wani tilawa? Oh. Tashi kawai. Mutum maza ma honki maka maza mai hannun motar ka. Wata tsaya ce. Sai liman ne yi shi ma sai mota. A yau na wani. Allah ka saba dace. To shine Allah subhanahu wataala ce al'imar sabighatin, ka dinga sana'anta riga wadatatta, rigar silke, wa qaddar fi sard, kuma ka kyautata wajen tsarawa din. Asar shine tsara abu. Amma shi na karatu ma'ana Allah na koya mai yadda zai riga sarkin. Kada a sa karafa su yi yawa, riga ya zamanto zai nauyi ba zai sayu ba. Kuma kada a sa karafa yan shara-shara kuma da an kawo kuma an harbo kibiya kuma a kashe mutum. Shine wa qaddar fi sard kenan. Kalmar sard din guda ɗaya kawai cikin alƙur'ani baki da tun Bakara tun Fatiha annasi ba wata sai wannan kadai. Sai Allah ya ce wa amalu saliha, ku mutanen gida Nabi Dawud, ku aikata aiki mai nagarta, ku yi aiki mai kyau. Tunda na muku ni'ima ku gode mani, ku kirta aiki. Jama'a mun ce kowa cikin mu nan Allah mai ni'ima ko? Tashi kowa sai me kenan?
God.
Sai kyautata aiki. Shine godiya ga Allah kenan. Allah ce inni bima ta'maluna basir, ni fa ina kallon abin da ke aikatawa. In na ma ni'imomi ka bijire man, ka butulce man, baka kyautata aiki ba, baka tallafi addini na ba, ina kallon ka kuma zaka dawo gare ni. Kuma ni daɗi na da gwamnatin Allah ba sai an bi ka za ka kamo ka ba. Oh. Duk sauran gwamnatoci na duniya kai laifi da kayi nan za a ce to yana nan da tsaga uku, wanda ya gashi wani dogo ne a kamo shi ko? To gwamnatin Allah ba abinka. Inna rabbaka bil mirsad. Da kanka zaka mutu. Kawai za ka kama zuran nan. To za ka kai na can wajen gari a tona rami a ka ciki a ce to Allah ga yana mun kawo ma. Da kansu za su kawo ka. Saura kuma mai to Allah shi kiyaye. Wali Sulaimana.
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
To bayan da Allah ya ba labarin Annabi Dawud, to ga faɗan nashi Suleiman. Allah ya ce wa Suleiman riha, shi kuma Suleiman mun bashi iska, guduwa shaharun warwahuwa shaharun, tafiyar ta da safiya tafiyar wata guda, da maraice tafiyar wata guda. Wa asalna lahu an alqitr, muka gudanar masa da idanun ruwa, amma ba ruwa ne a ciki ba, dalma ce narkakka. An fashe wannan? Wa min aljin, haka nan kuma akwai cikin aljanu man ya'malu bayna yadayhi bi izni rabbi, wanda suke aiki a gaban Annabi Sulaiman da iznin Allah ma da cinsa. Wa man yazig minhum an amrina, duk wanda ya kauce cikin su daga umarninmu, nuziqu min azabi sa'ir, za mu dandana masa azaba mai kuna gobe alkiyama. Kaji wani Sulaiman shi mun mujin da aka bashi Annabi Sulaiman. Kaga Annabi Dawud yana da yara wajen su 19 yake da su ƴaƴansa, amma wa wani ne Dawud.
Dawud Sulaiman.
Annabi Sulaiman shi ya gaji annabtar da mulkin uban. To shi sai kuma ainihin mulkin nasu ma ya fi ƙarfin na uban. Amma shi karatu?
Na'am.
Domin shi uban yana tasarrufi ne da mutane kadai. Shi ko shura li Sulaiman junuduhu min aljinni wal insi wat tayri fam yuzaun. Shi hadda aljannu yake mulki da su. Don sai dai ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab, suratul Sad. Ya Allah ka bani mulkin da ba za a ƙara ba kowa irin sa ba bayana. Allah ya shi da an baka aljannu. In za ka ji wani ya ce shi a yana yake aljannu, ɗan iska ne, kafiri ne. Kafiri ne. A suna dai haɗa hannu da aljanu suna kafirci, amma ba wai ya mulki aljanu bane ba, ƙarya yake. Aljanu za su yadda ka dinga aikinsu, amma sai ka kafirce wa Allah tukun. Za su baka sharadi in ma ka mai sujada ɗaya ɗaya tak, shikenan. Kana aljanu sujada ka mai ka kafirta. Wani kuma ya ce ka taka Qur'ani ne kawai ka wuce, takawa ɗaya ne za ka taka ka wuce, to duk inda za ka aike shi zai je. Ka ga riga kafirta, ya kafirtar da kai. Wani mushira zai kai sallah azhar babu alwala da gangan. Wa man salla bi ghairi wudu'i amidan wal iyazu billahi bi ahlihi. So duk wanda yana mu'amala da aljanu zai aike su, zai wasu kawo mai magani, karne ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ran da ya damki shedan, shedan ba jini bane ba, ba shine ba aljanu ba, ai manzon Allah ya makure mai wuya. Ana sallah Madina zai kawo manzon Allah wargi, bai san manzon Allah ba na wasa bane ba. Manzon Allah ya damki matsiyaci, ya makure wuyansa, har harshen shi fito, har yawunsa a hannun manzon Allah. Manzon Allah ce na so in ɗaure shi a masallacin nan, in gari ya waye yara su dinga wasa da shi, sai na tuna addu'a ɗin wani Annabi Sulaiman, wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. In ne haka ai ne ma na mutuka Sulaiman kenan. Don Sulaiman ne wa akharina muqarranina fil asfat, aljanna har ɗorin su yake yi. Kai Allah shine Allah haji. Wani zai ce a asiri, asirin yawa ba wani asiri, mu'jiza ce. Aljannu ɗore su yake yi kuma sa dauru. To shine Allah ce wali Sulaiman riha, mu'jizar muka bashi akwai iska da muka bashi. Iskan nan kana jin yadda kake, in kana son ka je yadda take tafiya, sai ka koma sun anbiya'i ko ya ce
قال سليمان الريح عاصفة بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عليم.
تجري ila ina To kaji sun anbiya'i yace Suleiman na da iska asifatan mai ƙarfin gaske, iskar tajri bi amri, tana tafiya da umarninsa, ila al-ardi allati barakna fiha.
Zuwa ga ƙasar mutum mata albarka Baitul Maqdis kenan. Amma kuma ba Hamza karɓa mu labarin iskan nan a suratu Sad. Mun ji ta an biyayi Abdullahi ta makashi ko Musa. Hawa na jawo muku aya makusa da sai yanzu nan kuwa. Subhanallah. Aha. Haifu asab kaji amsa da wace aya take da rijal Allah. Allah ce sakhanna lahu riyah, muka hore masa iska tajri bi amrihi, tana tafiya da umarninsa, ruhahan, hankali kwance, haythu asab, duk inda ya nufa. To bari tambaye ku ayar Malam Isa, riha din asifatan mai ƙarfin gaske ce. Ayar da Murtala ya jawo ruhaha tana tafiya hankali kwance, ya za a haɗa karatun nan kuwa? Ko gane abin da ke nan kuwa? Ayar sunan anbiya'i, iska da aka ba Nabi Sulaimanu asifa, ya ce asifa mai tafiya da sauri tana wurgawa. Amma ayar suratu Dawud wa suratu Sad ruha'an, hankali kwance take tafiya.
Wancan tana asifatan.
Yawa.
Duk ƙarfin duk da tana tafiya da ƙarfi.
Ehe.
Tana tafiya ma wannan aka ce rufa'an.
Yawa.
Layyinata, ai an hore mai ita. Kuma mun san wanda sai inda ta ce ya
Albani lada.
Nan.
Saura giris. Na'am.
Shi wancan asifatan sifa ne na ita Iska.
Yawa. Iska ko? Da kyau kaji. Asifata sul anbiya'i sifa ce ta iskar. Ruhan kuma ba?
Tana da ƙarfi.
Yawa, tana da ƙarfi. Ruhan ba?
Rukha'an a lokacin da ta ɗauki shi Annabi Suleiman da jama'a ya kuke dariya ne?
Sai wacce su gaba da.
A lokacin da ta ɗau Annabi Suleiman da al'ummarsa, to rukha'an tana tafiya ne hankali kwance cikin natsuwa.
Yawa. To kace asifatan siffa ce, ruhan ba siffa ba ce ba?
Ai zai yiwu mutum yana da siffar ƙarfi, amma in zai
Don wani abin da ke cewa ruhan ita ma siffa ce ba siffa ba ce ba?
Sifa ce, amma Lamma hamalatu.
Yawwa. An ce mata iska mai ƙarfi an biya'i domin a lokacin da za ta tashi da shi da jama'arsa, duk yawansu da ƙarfi take tashi lokaci guda, ba kamar da jirgin sama ke tashi ba. Asan sai ta dan ba da tafiya a hankali a hankali, sannan ce ta tsere, sai ta tsere daga ta wannan a sifa lokaci guda kawai sai ta burru sai ta sama da su. Don suka lebur a sama sai ta tafi ruha'an, hankali kwance. Dan ka san Qur'ani bai tanakuri da juna. An fice na karatu. To ita iskar da take tafiya da shi ɗin nan guduwa shaharun, idan ta tashi da safe kamin zawal ta yi tafiyar wata guda. Tafiyar da za a wata guda ana yi akan dawakai lafiyayyu, to zuwa zawal ta yi wannan tafiya din da shi. Warawahu shahar, daga zawali zuwa faɗuwar rana kuma ta tafiya wata guda. Kullum ana tafiya wata nawa kenan? Wata biyu. A ɗauke shi da shi da dawakansa da rundunarsa da kowa da kowa da aljanun da mutanen duka sai da su. Kuma da aka yi da za a sauke ci za a mata za ta sauke su. Kuma mai faɗuwa kai ka jarba gobe da Allah. Ka kan duk abin da kai karantawa ka daga kawai ka da hannun ka ce za ka iska waje. Mu'jiza kenan. Allah ce wa asanna lahu ainal qitr, mu gudanan masa da idanu kamar da kasan idon ruwa. Ai idon ruwa daban, teku daban, kogi daban go. Idon ruwa ai shi bulbulwa ke spring kenan go da turanci. To yadda ka san ruwa na bulbulwa cikin idon ruwa, haka muka gudanar masa da idanu amma na qitr, dalma wanda yake narkakken dalma. An san dalma ko? Malaman tafsiri suka ce inda dalma ke bulbulowa ya kai tafiyar kwana uku. Zaka kwana daga nan wannan kana tafiya kwana uku, dalma ce kawai ke bulbulowa, don ya sarrafa dalma duk yadda yake so. An fahimci wannan karatu? Sai Allah ya ce menene?
Wa man yazigh wa asalna wa min
Wa min aljinni, ba za nan ba, cikin aljanu ma. Wai mai suna aljanu da Hausa ne? Wani ya Mutanen ɓoye oye aljanu mutane ne. Wani ya ce rauhanai, ai ya rashi gai iskokai. To kaji na biya da wannan iskokai. Ana cewa aljanu aljanu ne domin ba a ganin su. Innahu yarakum wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shi ogansu shaidan da jama'arsa suna ganin ku ta inda ba ku ganin su. Ba shi yasa da ba karatu mun za ka shiga bayi sai ce gafara dai, kuna ganin ku ba mu ganin, kuna ganin mu ba mu ganin ku. Kai da aka ke yi ba lokacin da ba karatu. An fashe na karatu tana ce masu jin da ba ganin su. Shi zaka ce falamma janna alaihi lailu, a ga Annabi Ibrahim kenan, lokacin da duhun dare ya rufe shi, abin da ba ganin shi ne jin. Huwa alamu bikum idza sha'akum min al-ardi wa antum ajinnatun fi butun ummahatikum. Lokacin da kuke yan tayi a cikin mahaifanku. An mace na karatu? To aljanu da ke su ba ganin su, sai Allah ya ce to daga cikin su man ya'malu bayna yadayhi, akwai wanda ke aiki a gaban Annabi Sulaiman bi iznin rabbihi, da iznin Allah mahalicci Annabi Sulaiman nan. Ma'ana ba kafin Annabi Sulaiman din ba ne ba, a'a, ikon Allah ne. Allah ne ya bashi ikon shi, ya bashi ƙarfin. Ba wani siddabaru ba ne ba, ba wani asiri ba ne ba, bi iznin rabbihi. Sa'annan sai Allah ya ce wa man yazig minhum an amrina, cikin aljanu duk wanda ya kuskure ya kauce umarnin mu ne ce abi Sulaimanu. Allah akbar, man ata Allah ata kullu shay. Duk wanda ya bi Allah kuma zai bi shi. Allah ce duk wanda ya saba umarnin mu ce abi Sulaimanu, to Allah ce nuziqu min azabis sa'ir, za mu dandana mai azaba ta kuna gobe kiyama. So dole aljanu suke bi Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Aljanun nan kuma Allah ya ba mu labarin yadda suke mai aiki. Ko ya yi faɗi a suratul Sad.
والشياطين كل بناء.
Wa shayatin kullu banna'in wa gawas. Ce aljanu duk masu mai gini aljanu ne, masu nutsu a shiga cikin ruwa, a je can ƙasar ruwa a ɗebo zina. Ba mun ba ku labarin suratul Naml ba? Ba kwalta ce ita me ta zinari ba, wanda Bilkisu za ta zo, ita ta to da gwalagwalai, wane ne wane ne, ta kome da gwalagwalai, sai ta zo titin da za ta taka kanta wajen shi ma da gwal aka yi shi, muga ta tsaya. An mace na karatu kullum banna'in wa gawas. Ta kuma sunan anbiya kuma ya ta ce baka aljanun. Na'am.
من يغوصون له
Wa ya'maluna amalan duna zalik wa kunna lahum hafizin. An fashe na karatu? Allah ce cikin aljanna akwai wanda suke shiga cikin ruwa suna ɗebo mai abubuwa a ƙarshen ruwa, arzikin Allah na cikin ruwa wanda ba a iya kaiwa wurin sai da aljanu din. An fashe na karatu? Kuma wa ya'maluna amalan duna zalik, suna wa ayyuka ma wanda ba wannan ba, wadanne ayyuka ne wanda ba wannan ba, to ga sunan. Da shi ayyukan da ba wannan ba a sunan anbiya yi, to wadanne ayyuka ne ga sunan. Ya'maluna lahu ma yasha'u, suna aikata mai duk abin da yake so, min maharib, na manyan gine-gine, wata mathil, da mutum mutumi, wajifanin, da farantai, ko kace ƙorai. An fashe na karatu? Kal jawab, wanda dan girman su kai ka ce masaki ne ko kwartanniya dan girman su. Wa qudurir rasiya, da kuma manyan manyan tukane kafaffu wanda dan girman su ba a ɗaukar su, an aje su nan wurin sun zo na wurin gidan ba su ɗaukuwa. Aymalu ala Dawud shukra. Allah ce ya mutanen gidan Annabi Dawud, ku aikata aiki wanda zai nuna gode ku ga Allah. Wa qalilun min ibadiy shakur, kadan ne masu godiya cikin bayina. Fassara kenan ko? Tafsirin sai Allah ya kai mu, dan mun cimma lokacin ma. Fassara kenan, amma za ka ji tafsiri da Allah ya kai mu insha Allah ta'ala. Za a kira sallah sai mu amsa tambayoyin insha Allah.